Tarayya ta bayyana cewa ta karɓi rukunin farko na askarawan kare ma'adanai domin su yi aikin kare wuraren da ake haƙar ma'adanai a sassan ƙasar nan. Tsohon shugaban ƙasa Chief Olusegun Obasanjo ya buƙaci 'yan Najeriya da kada su yanke ƙauna da sassan Najeriya. Fashewar wani abu da ake zargin bam ne a cikin gida a jihar Taraba ya sanadiyyar mutuwar aƙalla mutane huɗu. Daga ƙetare, aƙalla masu zanga-zanga 16 ne aka kama a birnin Tel Aviv na ƙasar Isra'ila yayin wata arangama tsakanin 'yan sanda da masu gudanar da zanga-zangar. Masu kallon mu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau muna Lahadi 21 ga watan Ramadan na shekara ta 1445 bayan hijira. Daidai da 31 ga watan Maris na shekarar 2024 miladiyya. Sunana Ummi Umar Muhammad, ga kuma cikakkun labaran. Ministan Ma'adanai Dele Alake ya karɓi baƙuncin rukuni na farko na askarawan kare ma'adanai da aka kafa kwanan nan domin su yi aikin kare wuraren da aka haƙar ma'adanai a sassan ƙasar nan. An kafa askarawan ne a ƙarƙashin jagorancin shugaban hukumar tsaron farin kaya Abubakar Audi. A ran 1 ga watan Maris ne ministan cikin gida Olubunmi Tunji Ojo ya ƙaddamar da don su yi aikin kawo ƙarshen masu haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba a sassan Najeriya, wanda hakan ake sa ran zai inganta kuɗaɗen shiga a ɓangaren tattalin arzikin ƙasar nan. An shirya cewa za a tattaro dakarun ne daga jihohin tarayyar Najeriya da babban birnin tarayya Abuja, inda a halin yanzu aka kafa runduna mai mutum 60. Alake ya umarci dakarun su tabbatar da sun kawo ƙarshen sace-sacen da ayyukan ta'addanci da ke faruwa a wuraren haƙar ma'adanai a sassan Najeriya. Ministan ya kuma yaba Olubunmi Tunji Ojo akan yadda ya tsaya na ganin an samu nasarar kafa wannan runduna ta musamman. Tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce yana yi wa gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da jam'iyyar APC fatan samun nasara a ragamar da suka karɓa na jagorantar ƙasar nan. Buhari ya bayyana hakan yayin tattaunawa da shugaban ƙasa Bola Tinubu ta wayar tarho domin taya shi murnar cika shekara 72 da haihuwa. A wata sanarwa da tsohon mai taimakawa shugaban ƙasa kan harkokin yaɗa labarai Garba Shehu ya fitar, ta ce Buhari na addu'ar ganin jam'iyyar ta APC da kuma gwamnatin da ta gaje shi ta samu nasarorin da suka kamata. Tsohon shugaban ƙasa Chief Olusegun Obasanjo ya buƙaci 'yan Najeriya da kada su yanke ƙauna da ƙasar nan. Obasanjo ya bayyana hakan ne lokacin da ya kai ziyara ga Gwamna Godwin Obaseki na jihar Edo a gidan gwamnatin da ke birnin Benin, babban birnin jihar. Da yake yaba wa gwamnan bisa irin tarbar da ya masa, tsohon shugaban ƙasar ya buƙaci shugabanni da su kasance masu sadaukarwa da rashin son kai. Ya nuna da cewa halin da ake ciki a ƙasar yana da matuƙar wahala, amma zai iya sauya shi idan akwai kyakkyawar niyya. Ya kira da a riƙa tunatar da masu madafun iko su yi amfani da damar da suka samu ta jagorantar al'umma da ya dace yadda ya kamata. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Najeriya EFCC ta ce ta kama mutane 74 da ake zargi da aikata zamba ta intanet a jihar Ogun. A wata sanarwa da hukumar ta fitar a shafinta na X, ta ce ta kama mutane ne a ranar Juma'a a unguwar GRA Shagamu bayan binciken sirri da suka gudanar, wanda kuma ya fallasa miyagun ayyukan da suka aiwatar. Ta ce ta ƙwato kayayyakin da dama a hannun mutanen waɗanda suka haɗa da motocin alfarma guda uku, kwamfutoci guda uku, wayoyin hannu 124, babura biyu da dai sauransu. Hukumar ta ce za ta aika su zuwa kotu da zarar an kammala gudanar da bincike akan matasan. 'Yan majalisar dokokin jihar Rivers sun kama yin barazanar fara wani sabon shirin sauke gwamna Siminalayi Fubara. Shugaban majalisar Martin Amaewhule ya ce ba zai ɓata lokaci ba wajen sauke Fubara idan hakan ya zama mataki Na ƙarshe na tabbatar da kundin tsarin mulki. Wanda ke tare da abokan aikinsa 26 ya bayyana haka ne a wani taron manema labarai a birnin Fatakwal. 'Yan majalisar sun caccaki mambobin kwamitin yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP na jihar ƙarƙashin jagorancin Uche Secondus da kuma Dr. Abe Sekibo kan sukar babban ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike. Kakakin majalisar Rivers ya yi zargin cewa Secondus da tawagarsa sun yi aiki don ganin rashin nasarar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da Fubara a zaɓen shekarar 2023. A cewar 'yan majalisar, gwamna Fubara ya gaza bin yarjejeniyar zaman lafiya da ya sanya wa hannu kuma ya zaɓi ƙin bin wasu sharuɗan da aka gindaya masa. Alama siyasar jihar Kaduna ta ɗauki sabon salo bayan ɗan tsohon gwamnan jihar Bashir El-Rufa'i ya caccaki gwamnan jihar Uba Sani da cewar baya taɓuka wa jihar komai face yin barci a birnin tarayya Abuja. Bashir ya yi waɗannan kalamai ne a lokacin da yake yi wa Uba Sani raddi bayan ya bayyana cewar gwamnatin El-Rufa'i ba abin da ta bar wa jihar face ɗimbin bashi da dama. Gwamnan Kaduna Uba Sani ya ƙwace tsohuwar gwamnatin Nasir El-Rufa'i zani a wani taron da ya gudana a jihar. Ya ikirarin cewa tsohuwar gwamnatin ta bar musu bashin dala miliyan 587 da bashin naira biliyan 85, wanda hakan ya sa jihar bata iya biyan albashin ma'aikata ba. Waɗannan kalaman gwamnan jihar sun sanya Bashir yi wa Uba Sani kakkausar suka a shafinsa na X, inda ya ce kamata ya gwamnan ya mayar da hankali wajen gudanar da gwamnatinsa a jihar maimakon ɗorawa gwamnatin El-Rufa'i laifi kan halin da jihar ke ciki. Ya ƙara cewa gwamna Uba Sani tare da muƙarrabansa ba su da wani aiki da ya wuce zuwa birnin tarayya Abuja. Gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani da tsohon gwamnan jihar Nasir El-Rufa'i dai aminan juna ne, kuma El-Rufa'i ne ya goya masa baya da ya samu tikitin takarar jam'iyyar APC da ya kai shi ga nasara a zaɓen shekarar 2023. Fashewar wani abu da ake zargi bam ne a cikin wani gida a jihar Taraba ya sanadiyar mutuwar aƙalla mutane guda huɗu. Lamarin ya faru ne a ƙauyen Gaita da ke ƙaramar hukumar Karim Lamido ta jihar Taraba. Majiyoyi sun bayyana cewa fashewar ta kuma sanadiyar jikkata mutane da dama, ciki har da wani tsoho. Lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 3 da yammacin ranar Juma'a da ta gabata. Wani mazaunin garin mai suna Musa ya ce mazauna ƙauyen sun ji wata ƙara daga wani gida a ƙauyen. Ya ce mutanen ƙauyen sun gano cewa fashewar ta haifar da wani rami mai zurfi a cikin gida, inda wasu mutane huɗu da ake kyautata zaton 'yan gida ɗaya ne suka mutu tare da jikkata wasu da dama. Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya koka ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu akan ƙaruwar harkokin ta'addanci a jihar Zamfara, yana mai cewar in har aka samu nasarar fatattakar 'yan ta'adda a jihar Zamfara, tamkar an kore su ne daga yankin Arewa gaba ɗaya. Gwamnan ya bayyana haka ne a tattaunawarsa da manema labarai a fadar shugaban ƙasa da ke birnin tarayya Abuja. Ya kuma ƙara da cewa barin 'yan ta'adda na cin karensu ba babbaka a yankin Zamfara, yankin Arewa gaba ɗaya zai ci gaba da kasancewa a cikin haɗari matuƙa. Tun da ya ɗare karagar mulkin jihar, gwamna Dauda Lawal yake faɗi tashin ganin an samu zaman lafiya a sassan jihar Zamfara. Cikin matakan da ya ɗauka akwai kafa rundunar askarawan Zamfara wanda aka shirya za su yi aiki kafaɗa da kafaɗa da jami'an tsaro don fatattakar 'yan bindiga. Babban bankin ƙasa na CBN ya ce har yanzu wasu 'yan ƙasar nan da suka karɓi bashinsa lokacin annobar corona ba su biya shi ba. A wani rahoto, bankin ya ce yana bin mutane fiye da naira biliyan 260. Babban bankin na Najeriya ya ce daga cikin naira biliyan 119.42 da bankin ya fitar domin bayar da rancen, naira biliyan 41 da miliyan 39 ne kawai jama'a suka biya, inda kuma aka samu kuɗin ruwa na naira miliyan 174,600. Rahoton ya ƙara da cewa kowane mutum daga cikin waɗanda suka ci bashin ya amfana da naira biliyan 2.5. Ga ci gaban rahoton da ya danganci tattalin arzikin ƙasa.
Ministan wutar lantarki.
Na ƙasa Adebayo Adebo ya bayyana cewa gwamnatin tarayya za ta fara biyan basussukan da kamfanin samar da wutar lantarki da iskar gas ta ƙasa ke binta daga watan Fabrairu. Adelabu ya sanar da hakan ne a yayin wata ziyara da ya kai kamfanin samar da wutar lantarki na Igbi da ke Ikorodu a jihar Lagos. Ministan ya ce zai shigo da babban bankin ƙasa CBN cikin hada-hadar biyan kuɗaɗen don ganin an samu sauƙi a fannin hada-hadar kuɗaɗen samar da wutar lantarki. A yayin da yake jawabi akan bashin da ake bin masu ruwa da tsaki a fannin makamashi, ministan ya ƙara da cewa ya kai ziyara kamfanonin samar da wutar lantarki a Igbine domin al'amuran da suka shafi fannin bunƙasa makamashi a Najeriya. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayar da umarnin a fitar da naira biliyan 1.6 domin tallafawa manoman citta a Najeriya. A ƙoƙarinta na shawo kan matsalar annobar da ta faɗa wa citta wadda ta jawo asara da yawa a Najeriya, musamman a jihar Kaduna, ministan noma da raya karkara Sanata Abubakar Kyari ne ya ƙaddamar da kwamitin da zai shawo kan annobar ƙarƙashin jagorancin ƙaramin minista Sabi Aliyu. Abubakar Kyari ya bayyana cewa wannan yunkurin na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na ganin an magance matsalar annobar da ta fada wa citta wadda ta haifar wa manoma asarar sama da naira biliyan 12 a faɗin ƙasar nan. Ministan ya ƙara da cewa shugaban ƙasa Bola Tinubu ya ba da umarni a ware naira biliyan 1.6 domin tallafawa manoman citta waɗanda ibtila'in ya afkawa, duba da yadda noman citta ke taimakawa ƙasa da wadataccen abinci tare da tasirin da take da shi wajen ɗaga darajar kayayyakin da Najeriya ke samarwa. Shugaban kwamitin kula da hada-hadar hannayen jari na Majalisar Dattawan Najeriya, Sanata Osita Izunaso, ya ce da yiwuwar ƙara jarin bankuna zuwa naira biliyan 200 kan iya zuwa da irin nasa ƙalubalen. Sanata Osita ya bayyana cewa adadin kuɗin ƙarfin jarin bankunan da aka ƙa'ide ba zai rasa irin nasa ƙalubalen a wasu ɓangarori ba, musamman idan bankunan suka zaɓi hanyar samar da hannun jari na masu zaman kansu. A ranar Alhamis ɗin da ta gabata ne Babban Bankin Najeriya ya samar da sabbin ka'idoji kan manufofinsa na mayar da hannayen jari ga bankuna, inda ya umarci bankunan kasuwanci da ke da izinin ƙara yawan kuɗaɗen zuwa naira biliyan 500 da kuma bankunan ƙasar nan naira miliyan 200. Ƙarshen rahoton da ya danganci tattalin arzikin ƙasa, Hafsat Lawan Sheka a labaran Rahma.
Labaran na zuwa muku ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar talabijin ta Rahama. Labaran za su ɗora, ku dakace mu. Barkanmu da dawowa, yanzu kuma labaran zai ɗora inda za mu leƙa ƙasashen ƙetare. Aƙalla masu zanga-zanga 16 ne aka kama a birnin Tel Aviv na Isra'ila yayin wata arangama tsakanin 'yan sanda da masu zanga-zangar. Dubun dubatar mutane ne suka fito kan tituna suna zanga-zangar neman a yi sabon zaɓe tare da kira ga gwamnati ta yi duk mai yiwuwa domin hana Hamas ta saki 'yan Isra'ila da ta yi garkuwa da su a zirin Gaza. A kullum masu adadin masu zanga-zangar na ƙaruwa tare da buƙatar neman sauya gwamnati. Prime Minister Benjamin Netanyahu dai na ƙara fuskantar matsin lamba daga Isra'ila a kulliyaumin. 'Yan sanda a ƙasar Ecuador sun ce sun kama wani mutum da ake zargi da kashe wasu masu yawon buɗe ido mutum biyar. Mutanen na cikin ayarin mutanen da suka tafi birnin Manabi domin yin hutun Ista. A daren Juma'a ne ƙungiyar ɓata garin suka yi wa otal ɗinsu ƙawanya tare da tafiya da mutanen bakwai cikin masu yawon buɗe idon. Sai daga bisani sun saki mutum biyu, ciki har da yaro ƙarami, yayin da daga baya 'yan sandan suka tsinci gawawwakin sauran mutanen. Ɗaya daga cikin manyan kamfanonin sadarwa na Amurka AT&T ya ce an fitar da bayanan abokan hulɗarsa sama da miliyan 7.5 makonni 2 da suka gabata. A cikin sanarwar da kamfanin ya fitar, ya ce lamarin ka iya shafar sama da asusun mutane miliyan 65. Kamfanin ya kuma ce yana bincike kan lamarin. Kamfanin ya ce baya da shaidar da ke nuna an yi wa rumbun bayanansa kutse, kuma yana ci gaba da tuntuɓar kwastomominsa kan gudanar da lamarin.
Shugaban Hukumar Lafiya ta Duniya Tedros Adhanom ya ce majinyata 9,000 ne a Gaza ke buƙatar a ɗauke su daga yankin zuwa wani wuri domin samun taimakon da ya dace, sakamakon yaƙi da ya lalata asibitocin yankin, inda yanzu da wuya a samu asibitoci 10 da ke aiki a Gaza. A wata ƙididdiga da Hukumar Lafiya ta Duniya ta fitar a baya kafin a fara yaƙin Isra'ila da Falasɗinawa, akwai aƙalla asibitoci 36 da ke aiki a yankin, yayin da a yanzu da wuya a samu 10 daga ciki da ke gudanar da aikin. Tedros ya ce a cikin marasa lafiya 9,000 da ya kamata a gaggauta ficewa da su daga zirin Gaza, akwai sama da masu fama da cutar daji da ƙoda da waɗanda ɓaraguzan gini suka ruguzo musu da ma sauran da ke fama da matsanancin raunuka sakamakon yaƙin. Isra'ila dai ta sha alwashin gamawa da zirin Gaza kwata-kwata bayan da ƙungiyar Hamas ta kai mata hari da ya sanadiyar mutuwar Yahudawa da yawa a ranar 7 ga watan Oktobar shekarar 2023. Domin jin rahoton hasashen da ka iya kasancewa a nan gida Kanon Dabo har ma da wasu sassan ƙasar nan, ga wannan rahoton.
A Litinin ɗin na hasashen masana yanayi ya bayyana cewa garin Kano rana za su samu a ma'aunin Celsius 33, Kaduna garin Gona rana za su samu a ma'aunin Celsius 30, Katsinan Dikko rana za su samu a ma'aunin Celsius 40, Maidugurin jihar Borno rana za su samu a ma'aunin Celsius 41. Babban birnin tarayya Abuja rana za su samu a ma'aunin Celsius 39, Gusau da ke jihar Zamfara rana za su samu a ma'aunin Celsius 37, Bauchin Yakubu rana za su samu a ma'aunin Celsius 31. A yayin da idan muka tsallaka kudancin ƙasar nan, Ibadan da ke jihar Oyo yanayin lilimi za su samu a ma'aunin Celsius 19, Lagos wato Ikko yayyafin ruwan sama za su samu a ma'aunin Celsius 19, Fatakwal da ke Rivers rana za su samu a ma'aunin Celsius 19. Yayin da idan muka tsallaka ƙasashen ƙetare, Niyami da ke jamhuriyar Nijar rana za su samu a ma'aunin Celsius 42, Mumbai da ke ƙasar India rana za su samu a ma'aunin Celsius 41, Khartoum da ke ƙasar Sudan rana za su samu a ma'aunin Celsius 33, Duwala da ke ƙasar Kamaru rana za su samu a ma'aunin Celsius 40. Rahoton namu zai karkare ne da ƙasa mai tsarki wato Makka, rana za su samu a ma'aunin Celsius 42. Mai rahoto Muhammad Lamin.
A rahoton na hasashen masana yanayi labaran ya kammala, sai dai kafin mai sallama da ku. Gwamnatin tarayya ta bayyana cewa ta karɓi rukunin farko na askarawan kare ma'adanai domin su yi aikin kare wuraren da ake haƙar ma'adanai a sassan ƙasar nan. Tsohon shugaban ƙasa Chief Olusegun Obasanjo ya buƙaci 'yan Najeriya da kada su yanke ƙauna da ƙasar nan. Fashe wani abu da ake zargi bam ne a cikin gida a jihar Taraba ya sanadiyar mutuwar aƙalla mutum guda huɗu. Daga ƙetare, aƙalla masu zanga-zanga 16 ne aka kama a birnin Tel Aviv na ƙasar Isra'ila yayin wata arangama tsakanin 'yan sanda da masu zanga-zangar. Labaran kenan a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar talabijin ta Rahama. Sunana Ummi Umar Muhammad nake cewa mu kasance lafiya. Jama'a bisalam.